إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى من دين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda a cikin ni'imarsa da rahamarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a kuma cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Kuma bisa umarni ba da shiri ba, muna jiran malam ya iso, amma ya yi umarnin cewa ya ba da wani lokaci cewa idan bai zo ba a fara wani abu ko da nasiha ne a taƙaice kafin ya iso. To kuma ni ma sai aka yi mani tashi na kama ka ba shiri, ban ma san ta ina zan kama ba. Ma ala ayyati halin, la'alla ba za a rasa abin da za a faɗa ba, ko da ku akwai kurakurai a ciki sai mu haɗu baki ɗaya mu gyara. Domin wannan matsayi kamar ni ba iri na ya kamata a ce an kira an ce in zauna wannan wurin ba. Amma sai dai bin umarni ba yadda mutum ya iya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci. Ina ganin abin da ya kamata mu magana a kansa, abin da muke ciki ne, shine wannan wata da muke ciki na Ramadan. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita wannan wata bisa zaɓinsa. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki yana yin zaɓi, yana zaɓar abin da ya ga dama a yadda ya so kuma a lokacin da ya so. Shi ya sanya a cikin komai Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi wasu abubuwa ya fifita su akan wasu. Watan Ramadan ɗaya ne daga cikin watanni guda 12 da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa ya kuma sanya su su zama a matsayin ƙididdiga wanda bayi za su riƙa ƙididdigar kwanaki da su. Sannan kowane wata akwai irin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance masa. To shi wannan wata sai aka zaɓe shi aka haɗa sa da wata alaƙa wadda take mafi dacewa ko mafi ɗaukaka ko mafi daraja. Shine alaƙar wannan watan da Alƙur'ani mai girma. Malamai suna faɗa cewa dukkan abin da yake da alaƙa da Alƙur'ani mai girma to abu ne wanda darajarsa ba daidai take da sauran abubuwa ba. Shi kansa littafin na Alƙur'ani idan muka kalle shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi a kan sauran littattafan da ya saukar. Allah ya saukar da littattafai wanda ya ba mu labari daga ciki akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, duka Allah ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma shi wannan littafin na Alƙur'ani sai Allah ya zaɓe shi ya fifita shi akan sauran littattafai. Muhammad Sid Muhammad Amin a cikin littafinsa na Ulumul Qur'an yake cewa huwa kalamullah almunazzal ala khatamu anbiya'ihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi lafzihi wa ma'anahu, cewa shi wannan littafin Allah ne wanda aka saukar ga cikamakin annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da lafazinsa da ma'anarsa. Almuta'abbadu bi tilawatihi, littafi ne da ake bauta da karatunsa.
Almanqulu ilaina bitawatur, wanda aka cirato shi zuwa gare mu da hanyar tawatur, ruwaya ta tawatur. Almufidu lil qat'il wa yaqin, wanda kuma shine wanda yake fa'idantarwa game da yanke dukkan wani zance, kuma abu ne wanda yake da yaqini a tare da shi. Min awwali suratul Fatiha ila akhir suratul Nas, tun daga farkon suratul Fatiha har ya zuwa suratul Nas. Wannan shine Alqur'ani mai girma. To a ƙarƙashin wannan, Allah maɗaukakin sarki ya fifita shi, ya sanya shi littafin da shi kaɗai ne littafin da ake karantawa. Ka karanta harafi ɗaya ka samu lada 10. Babu littafin da za ka karanta ka samu wannan. Da aka tashi saukar da shi, sai aka saukar mu mafificin annabawa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alƙur'ani, kamar yadda malaman ulumul Qur'an suka ce, an saukar da shi saukarwa guda biyu. Saukarwa ta farko, an ɗauko shi daga can Baitul Ma'mur zuwa nan sama ta duniya, Baitul Izza. Lokacin da aka taho da shi baki ɗaya aka taho da shi, sai aka aje shi a nan Baitul Izza, a nan sama ta ɗaya, sai aka ci gaba da saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin shekara 23. To lokacin da za a ɗauko shi baki ɗaya, sai aka saukar da shi a cikin wani wata mafi mai daraja, shine watan Ramadan. Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ma'ana watan Ramadan wanda Allah ya saukar da Alqur'ani a cikinsa. To kuma cikin watan Ramadan ɗin sai Allah ya zaɓi wani yini mafifici ko dare mafifici, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wani wurin ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah ya ce mun saukar da shi a cikin daren lailatul qadri, ko kuma mun saukar da shi a wani dare wanda yake mai albarka. Wannan daren a cikin wani zaɓaɓɓen dare ne, shine daren lailatul qadri. Menene aka saukar zaɓaɓɓen littafi? Shine littafin Allah Alqur'ani. Lokacin kuma da za a saukar da shi ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka saukar da shi kuma a wurin wanda yake mafifici, kuma a gari wanda yake mafifici, shine a garin Makka. Ummul Qura, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kira Makka din. Don a nan ne aka fara saukar da shi. Sannan kuma shi Alƙur'anin nan da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi ga mafificin annaba, za mu ga dukkan abin da yake da alaƙa da shi yana da daraja, yana da kima, kuma abu ne wanda darajarsa ta kai matuƙa. To shi ya sanya sai ya zama cewa babu wani zikiri da za a karanta wanda ya kai Alƙur'ani daraja. Sannan kuma al'ummar da aka saukar mu Alƙur'anin ita ma sai ta zama mafificiyar al'umma, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan kuma waɗanda suke karanta Alƙur'anin su kansu, darajar su ba daidai take da waɗanda ba su karanta Alƙur'anin ba. Bal makarancin Alƙur'ani gawarsa ba daidai take da wanda yake ba makarancin Alƙur'ani ba. Ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan aka samu waɗanda suka yi mutuwar shahada a filin yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya yake cewa wane ne daga cikinsu wanda ya fi su Alƙur'ani cikin gawawwakin, sai a gabatar da shi akan sauran gawawwakin. Haka nan kuma idan aka je ranar tashin alƙiyama, hadisi ya tabbata, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya faɗi cewa makarancin Alƙur'ani mahaifansa suna da wani kambe da wata kwalliya da za a yi masu irin ta sarauta, wanda Imamu Shatibi rahimahullah ya gaya mana wannan a cikin Shatibiyya ko fa ya ayyuhal qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula fama dhannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was safwatil mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al-Qur'anu mufassila. Ma'ana yi mana bayanin siffa ta makaranta Alƙur'ani, Ya ce ina maka murna cewa a ranar alƙiyama walidaka, mahaifanka ma, alaihi ma malabisu anwarin, za a sanya masu wasu kayayyaki, wasu kayan kawa na haske, mina taj, na kambe na sarauta, wal hula, da kwalliya. Sai ce fa ma zannukum bin najli inda jaza'ihi, me kuke zato, menene zatonku ga shi gwarzan, ga shi mai daraja din, sadda za a yi masa sakamako? Ya ce ula'ika ahalullahi, waɗannan su ne ahalin Allah, wasafwatul mala, kuma su ne zaɓaɓɓun halittu, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, su ne ma'abotan ɗa'a da kyautatawa da haƙuri da tsoron Allah. Ya ce hulahum, su magana kwalliyarsu da kawar da za a yi masu, bihaja alqur'anu mufassila, alqur'ani ya zo da ita filla filla. Alaƙa su da alqur'ani ta ba su wannan darajar. Ya tabbata a hadisi cewa ranar tashin alƙiyama makarancin alƙur'ani wanda kuma yake azumi zai ga wasu mutane kyawawa a hagunsa da damarsa. Ɗaya yana cewa da shi zan tafi, ɗaya ya ce a'a, ni ma da shi zan tafi. Za su je wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba dan bai sani ba. A tambayi na ɗaya daga cikinsu, kai ne wa? Ya ce ni ne alkur'ani, yana karanta ni dare da rana kuma yana aiki da ni. Saboda haka a bani shi in tafi da shi. A tambayi ɗayan ya ce ni ne azumi, na hana shi duk abin da yake so dan ya maka da'a ya Allah. Ya ƙi ci, ya ƙi sha, ya kawar da sha'awarsa, ma'ana ya ƙi biyan buƙatar sha'awarsa a lokacin da yake azumi don kai. Ya Allah, ba ni shi in tafi da shi. Za a tambaye su, ina za ku tafi da shi? Za su duka za mu tafi da shi aljanna. Baki ɗaya da alƙur'ani da azumi sai su tafi da shi makarancin alƙur'ani zuwa aljanna. Kuma ma a cikin aljannar alaƙar mutum da alƙur'ani darajarsa tana ɗaukaka fiye da wannan, fiye da wanda ba makarancin alƙur'anin ba. Kamar yadda ya tabbata annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yuqalu liqari'il qur'ani yawmal qiyama, za a ce makarancin alƙur'ani ranar tashin alƙiyama, wata ruwayar fil janna, a cikin aljanna, za a ce masa iqra wartaq warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Karanta kana ƙara samun matsayi, kana ƙara samun ɗaukaka kamar yadda kake karanta su a nan duniya. Domin matsayinka, ƙarshen matsayinka shine ƙarshen inda kake karanta ko ƙarshen inda ka tsaya. Ƙarshen ayar da ka tsaya a nan darajarka za ta ƙare. Wannan yake nuna mana cewa Allah maɗaukacin sarki ya zaɓi wannan al'umma da wannan alƙur'anin, kuma ya zaɓa mata wannan watan da ya saukar da alƙur'anin, kuma sai ya zaɓa wata ibada mafificiya a cikin wannan watan. Kowace ibada Allah maɗaukakin sarki yakan faɗi ladarta ko ta bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wajen azumi sai ya ce fa innahu li, shi azumi nawa ne, wa ana ajizi bihi, ni ne zan ba da sakamakonsa ga wanda ya yi. Shi yasa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta azumi, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suke masu imani, an wajabta maku azumi. Allah ya wajabta maku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku. Tabbas idan kuka yi azumi za ku samu takawa. A nan za mu iya fahimtar cewa alamar tsoron Allah shine mutum ya riƙa yin azumi. Saboda shi azumi mai tsoron Allah ne kaɗai yake iya yin shi. Domin wata alaƙa ce tsakaninka da Ubangijinka kaɗai. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka tsare cikinka kar ka sanya wani abu a daidai lokaci kaza zuwa lokaci kaza, wa zai iya ganewa in ka saka? Allah kaɗai zai iya ganewa. Tsoron Allah mutum zai sa ya ƙi. Yana jin yunwa, yana sha'awar kaza da kaza, kamar yadda muka san ɗabi'ar mai azumi. Duk abin da ya gani sai ya ji yana so. Sai lokacin da ya kai, in aka tattara masa abubuwan sai ya iya cin abin da yake iya ci, sauran ba zai iya ci ba. Wannan sha'awar tasa zai ƙi cin wannan abin ne don Allah, saboda yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan da Allah ya tashi sakamako na mai azumi, sai ya yi wata ƙofa a cikin aljanna wadda ya sanya mata Rayyan. Ya ce ba waɗanda za su shiga ta wannan ƙofar sai masu azumi.
Wannan yake nuna mana cewa lallai ba ƙaramar daraja ba ce da falala in Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe ka, ya raya ka, ya sanya ka karayu a cikin wannan watan, kuma kana cikin musulmi, kuma ya zama kana yin azumin kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya. To sai dai kiyaye azumin abu ne wanda yake da buƙatar ɗaukan matakai. Domin wani abu ne wanda zai tabbatar da imaninka tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. To akwai matakan kuma da kake da buƙatar ka ɗauka, wanda waɗannan matakan su ne za su taimaka ya zama azumin ya samu karɓuwa. Bal kana iya samun shi 100%. Shi ne kiyaye dukkan abin da ya wajaba a kiyaye a lokacin da ake azumi. Na farko, mai azumi ya zama yana da kyakkyawan niyya cewa zai yi wannan azumin ne don Allah. Don Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kama ko man sama a wata ruwayar, man kama Ramadana imanan wa ihtisaban, wannan ana maganar tsayuwa ne, akwai kuma maganar azumin kansa. Idan kai da imani ihtisaban dan neman lada, ma'ana don Allah kaɗai kai azumin. Idan kai wannan gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Ma'ana abu na farko a samu niyya ta azumin don Allah. Abu na biyu ya zama an kula da halal wajen lokacin da za a ɗauki azumin, da mi mutum zai ci domin ya ɗauki azumin nan, ma'ana ya suhur da shi. Domin shi suhur ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku riƙa yin suhur domin a cikin suhur akwai albarka. So lokacin da za ka yi sahur ka tabbata cewa abin da za ka yi sahur ɗin nan da shi halal ne. Shi ne zai baka dama idan ka roƙi Allah subhanahu wata'ala Allah ya amsa. Domin na ɗaya daga cikin sharuɗa na amsar addu'a ya zama shi mai yin addu'ar halal yake ci. Bayan wannan ya zama cewa mutum ya kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam wajen ɗaukar azumin. Shi suhur ana jinkirta shi, kamar yadda Annabi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Za a jinkirta har sai gab da fitowa alfijir, sannan mutum ya yi suhur. Ma'ana yana gamawa ba da daɗewa ba alfijir zai fito. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka mutum ya samu azumi wanda yake ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma ya ɗauka, to ya zama cewa ya ɗauki cewa dukkan gabansa suna azumi. Idanunsa zai kiyaye su daga kallon haramun, musamman a halin da muke ciki yanzu. Waɗannan na'urorin da suke a hannunmu, wanda ko ka ƙi ko ka so za ka ga haram a ciki. Ka shirya baka shirya ba za a turo maka, to sai kai ƙoƙari ka kauda. Sannan ya zama cewa kunnanka abin da zai ji, abin da Allah ya halatta ne. Harshenka abin da zai furta ya zama cewa ya furta halal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. So yana ɗaya daga cikin abin da mutum zai ƙoƙari ya kiyaye, ga ya kiyaye harshensa, gabansa baki ɗaya, hannunsa ba zai kama abin da yake haramun ba, al'aurarsa ba zai kai ta ga haram ba, kafarsa ba zai tafi da ita inda zai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sannan ya zama yana ƙididdiga lokacinsa, musamman tunda Allah Maɗaukakin sarki ya kira wannan watan Alƙur'ani, to mutum ya zama yana yawaita karatun Alƙur'ani mai girma. Idan ya gaji ga zikirori nan, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, da makamantansu, wanda kila daga gidanka kafin ka iso masallaci kana iya yin fiye da su 100. Ya zama mutum ya sanya harshensa koyaushe yana yawan maimaita irin waɗannan kalmomi, waɗanda daga cikinsu akwai guda biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wanda Imam al-Bukhari ya rufe littafinsa da su, yace kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila ar-rahmani, subhanallah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wasu kalmomi guda biyu Suna da sauƙin faɗa akan harshe, ba su da nauyi. Sannan suna da nauyi a cikin mizani, a cikin ma'auni ranar alkiyama. Kuma Allah Maɗaukakin sarki Ar-Rahmani yana tsananin son su. Shi ne mutum ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Da haka suna ɗaya daga cikin kalmomi da mutum zai samu daraja da kima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana mutum ya zama cewa in ba karatun Alƙur'ani yake ba, to akwai lafuzza wanda yake yawan yi waɗanda suke lafuzza ne masu kyawu da salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka nan kuma dukkan abin da zai sanya a ce an yi da wani da shi, ya yi ƙoƙari ya kau da wannan abu, ya nisance shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata magana wanda yake cewa rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal atash. Da yawa daga mai azumi ba komai a azuminsa sai kishirwa da yunwa. Waɗannan abubuwan ne bai tsare ba. Ya tsare bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, amma sauran abubuwan bai tsare ba. Sai ya zama kawai ya samu kishirwa da yunwa, amma dai bai da wani sakamako. So ma'anar, idan an ce ma'anar azumi kenan, tana ɗaukar dukkan wata gaba taka za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka saita ta, ka tsaya ma abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Kuma daɗin abin, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ba abin da yake da wahala. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wani gurin illa ma ataha. Ba Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora ma wani rai ba sai abin da yake iyawa. Lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar ta damu sahabbai. Ko kuma kafinta inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Idan kuka bayyana, kuka ɓoye abin da ke cikin zukatan ko kuka bayyana, Allah zai maku hisabi. To sai wannan abin ya damu sahabbai, suka ce to ai ba wanda zai tsira. Suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa complaint cewa ga fada musu. Sai Allah ya aiko da aya cewa amanar rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu ku yi imani da abin da Allah ya faɗa, ku yi aiki da shi. To sai suka yi imani, sai Allah madaukakin sarki sai ya aiko da aya cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah madaukakin sarki ya ce manzo ya yi imani da abin da aka saukar masa, haka nan muminai ma sun yi imani. Dukkan su ba wanda bai imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa. Suka ce ba mu ma rarrabewa tsakanin wani manzo da wani manzo, duka mun yi imani. Suka ce sami'ina mun ji, wa ata'ana kuma mun yi da'a. Ghufranaka ya Allah, muna neman gafararka cikin abin da muka yi ba tare da mun ganganta ba. Ya Ubangijin mu makoma gare ka take. Sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora mare sai abin da take iyawa. Ma'ana dukkan abin da shari'a ta ce bawa yayi, to Allah ya san bawa yana iya yin wannan abu. So wannan zai nuna mana cewa dukkan ibadojin da za mu iya yi, to Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sauƙaƙa mana su ta yadda za mu yi su cikin sauƙi ba tare da wahala ba. In ma wahalar ta zo, sai addininmu ya ba mu sauƙi. Malamai suna cewa wa min qawaidi shari'ati taysiru fi kulli amrin nabahu ta'sir. Cikin ka'idojin shari'a akwai sauƙaƙa dukkan al'amarin da ya zama yana da tsanani. Yanzu ko abin da ya shafi azumin, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wasu abubuwa waɗanda za su sauƙaƙa shi. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Misali, Allah ya ce waɗanda suke yutiqunahu suna iya yin azumi, amma wani dalili yasa ba za su iya ba. An ɗora masu shi, amma don dalili yasa ba za su iya ba, sai su ba da fidiya, sai su ba da ciyarwa. Wannan sauƙi ne Allah Maɗaukakin sarki ya kawo. Wanda kuma yake halin tafiya ko baya da lafiya, wa man kana minkum maridan Aw ala safarin, sai Allah ce fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda baya da lafiya ko yana halin tafiya, to zai ƙididdige kwanakin da ya aje azumin saboda halin tafiya ko halin rashin lafiya, ya rama a wasu kwanakin. Shi ma wannan sauƙi ne Allah Maɗaukakin sarki ya kawo. Kuma wannan sauƙin yana nan har duniya ta tashi. A da can ana wahalar tafiya, ana tafiya ne akan dawaki da alfadari da jaki da raƙumi. Ga zafin rana, ga sahara da makamantansu. Yanzu ƙila mutum yana tunanin tafiya a jirgin sama ya ce to ai ba wata wahala. Wannan dai sauƙin yana nan, duk sauƙin ya halatta ka yi, kuma idan kai kayi abin da shari'a ta ce. So za mu ga dukkan wani abu da yake na ibada ne, babu abin da yake da wahala wanda bawa ba zai iya ba. Idan sallah ce, an shar'anta ta ka yi ta a tsaye idan lafiyar kalau. Idan baka iya ma a tsayen, aka ce ka zauna. In ma baka iya a zaunan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ala jamb. Fa ka'idan ma kai yi a zaune, in baka iya fa ala jamb, ka yi a sashen jikinka kana kwanci. Ma'ana sai ka zama daga cikin alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waɗanda ke ambatan Allah suna tsaye da sadda suke zaune da sadda suke sassan jikinsu, ma'ana suna kwance. A kowane lokaci ambatan Allah subhanahu wataala ba zai zama abu mai wahala ba. Kenan lokacin da kake azumi ana buƙatar ka kiyaye wannan. Sannan ya zama duk wani aiki da zaka aikata na ibada akwai buƙatar ya zama cewa kana da lasisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin ita ibada Allah ya wajabta ta, to amma ya aiko wanda zai karantar da ya za a yi ibada din. Shine Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yayi bayanin ya ya kamata a yi. Ma'ana duk ibadar da zaka yi ya zama kana da tabbaci cewa haka Allah subhanahu wataala ya ce a yi. Domin malamai shi yasa sai suka sa wasu ka'idoji za a iya tantancewa cewa shin wannan abin ibada ne ko ba ibada ba ne ba. Shin ya tabbata a yi shi a ibadance ko bai tabbata ba? Idan yanzu ka zo kana yin abu, za a tambaye ka ina ka samu, ina ka samu wannan abin da kake. A ga dalili na, ga dalili na, ga dalili na. Shin dalilin ma ya inganta, haka ne ko ba haka ba ne ba? Sannan idan aka samu cewa kai ne ka fara aikata abin, za a tambaye ka shin magabata akwai wanda ya aikata wannan? Idan babu, sai a tambaya to me ya hana su aikata? In ba dalilin da ya hana su aikata, to ba zai zama addini ba. Domin Imam Malik yana cewa malam yakun yawma idhin dinan falam yakun yawma dina. Duk abin da bai zama addini a wancan lokacin ba, to a yau ba zai zama addini ba. Sannan ibada ta iya yiwa ta zama tana da wuri, ko tana da gwargwado, ko tana da lokaci, ko tana da adadi. Don wa'annan abubuwan duk suna ɗaya daga cikin abin da ake auna ibada da su. Akwai ibadar da wuri tana da wuri, an ware mata wuri. Kamar yanzu aikin hajji dole yana da wuri. Ba zai yi kai hawan Arafa a inda ba Arafa ɗin ba. Kaga ibada ce wadda take da wuri, saboda haka dole sai a wannan wurin za a yi ta. Domin idan dama ce, ai ana iya yin dutsen ko kuma wurin a wasu wuraren irinsa, a iya kwaikwayo shi a yi. To amma wurin shine ya kamata ibadar, ba wurin ba ne. So akwai dole sai an kalli ita ibadar, idan wadda take da wuri ne, to ina ne aka ce a yi ta? Kamar sallah, Allah madaukakin sarki ya halatta mana dukkan ƙasa zaka iya yin ta. A halin da kake ciki, a saman ruwa, a saman iska, duk zaka iya yin sallah. Amma ita kuma sai aka sa mata lokaci. Yanzu ba zai yi ba tun da sahi ka yi sallah ka ta azahar ka ce ka yi ta in advance. Dole sai lokacin ta yayi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Haka nan shi ma wannan azumin da ake yi, watan kansa dole sai a watan Ramadan za ka yi wannan azumin. Sannan kuma yana da lokaci tun daga fitowar alfijir har faduwar rana. Shine lokacin da azumin da Allah madaukakin sarki ya sanya. To dole a wannan lokacin za a yi. Sannan akwai abin da yana da gwargwado.
Shi ma akwai abin da shari'a ta sa masa gwargwadon yadda za a yi. Yanzu kamar sallah azhar, an sa mata raka'a nawa? Hudu. Ba za ka yi uku ba ta amsu, ba za ka yi biyar ba. Haka la'asar, magariba da take da uku, ukun dai ake so ka yi. Isha'i haka nan. Shi ma azumin watan Ramadan sai aka ce ka yi 29 ko 30, ba a 31. Akwai gwargwadonsa da adadinsa. Sannan akwai ibadar da ake yin ta da jinsi. Jinsin abun da shi ne ake ibadar. Yanzu yanka da muke da dabbobin ni'ima ake ko? Awaki, tumaki, shanu da raƙumma. Amma ai ba su kaɗai ba ne aka halatta a yanka. Baya halatta kila dan mutum yana da gonar kaji, zai yi layya ya ce to shi zai yanka kaza 100 maimakon rago guda. Ta yi? Saboda jinsin ba shi ta bace shari'a ta ce a yi. Ko kuma kila mafarauci ne. Ai mun san kura ana cinta, halal ne a shari'a ko? Halal ce. Kura ba? Kwarai. In malam ya zo ku tambaye shi, har magungunan ta zai gaya mu. To yanzu kila shi man saboda maharbi ne sai an yi suna gidansa sai ya kamo kura ya yanka. Ita kurar halal ce, amma ba ita aka ce a yanka ba saboda ba jinsin ba ne. Ba za a yanka ta a nan ba. So ita ibada tana da ka'idoji da ake tantance cewa wannan abin ibada ne ko ba ibada ba ne ba. Idan al'ada ne, ana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a cikin ibada. Amma a cikin al'ada akwai yalwa, za a iya kaucewa. Misali, yanzu irin kayan da muke sawa su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya? Ba su ya sa ba. To amma idan muka sa sai a ce mun yi bid'a kuma. Zamaninmu ne. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam irin kayan da suke sawa su ne suke sawa. Ka'ida aka ba da ga tufafi cewa ga yadda ya kamata ya tsaya, kar ya wuce idon sawu. Ita ce dokar. Ya zama kuma tufafin na maza su ya zama na maza. Sannan al'adar wurin misali, domin idan ya zama cewa al'adar nan yanzu a nan maza ba su ɗaura zani, amma idan ka tafi wasu wuraren maza suna ɗaurawa. Yanzu nan idan ka ɗaura zane ka taho masallaci sai a ce la'antar Allah ta tabbata a gare ka saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kayi kama da mace. Amma kuma idan a can inda su waɗanda ke ɗaurawa suka ɗaura kuma fa, kaga al'ada tana bambanta. Haka nan yanzu masallatanmu da muke ginawa, yanzu wannan masallacin da muke sallah irin shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah a cikin shi. Akwai wani lokacin zaka jo suna cewa to ai ana magana bid'a, fankoki da kuke sawa da fitilu na zamani ita ma bid'a ne. Sai a ce to in kuna sallah fanka ta tsaya kabli za ku yi ko ba'adi? Babu ko ɗaya, saboda al'ada ce. Haka nan da wanda ya sanya tufafi ya sa shadda ta 200,000 da wanda ya sanya yadi na 3,500 zai sallah wa hilada? Babu, saboda al'ada ne. So ashe ibadar ma tana akwai abubuwan da za a ce dole ne sai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Amma abin da yake al'ada akwai yalwa a ciki. Shi ya sanya a ka'ida sai malamai suka ce al'adatu muhakkama. Ita al'ada wato ana hukunci da ita. Abincinka al'ada ne. Yanzu da wanda ya ci tuwo shine babban abincin Bahaushe misali, ya ci da man shanu da nama da kaza, da wanda ya ci da miyar kuka ta fashi kaɗawa ya hilada? Saboda al'ada ne. Amma wane ne wanda ya ci niyyarsa ƙila ita ce za ta iya haifar da ma'anar. Ya ci ne don ya samu ƙarfi ya bauta ma Allah, shi kuma wannan ya ci ne don ya samu ƙarfi ya je ya tsallaka gidan wani ya ɓallake wuriya. So kaga wannan niyyar shine ake cewa wasa'ilul umuri kal maqasidi. Hanyar da aka bi wajen yin abu yana da hukunci da manufar inda aka dosa. Saboda haka ibada da za ka yi a cikin watan Ramadan, ka tabbata cewa tana da alaka ko kuma tana da wato certificate Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka san wannan? Sai ka matsi malamai. Irin majalis da ake karantar da littattafan Allah subhanahu wa ta'ala da sauran maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai baka damar ka iya fahimta. Sannan akwai abubuwa ma na zamani da suke zuwa a cikin abin da ya shafi azumin namu, wanda hukuncin su a da can babu, amma yanzu akwai su, kuma dole sai an mu'amala da su. Wanda yake da inhaler misali, yana azumi sai asmarsa ta taso, sai ya shaƙi inhaler, me matsayin azumin shi? Kaga fatawa ce wadda dole malamanmu na zamani za su bayar da ita. Kana da buƙatar ka san irin wannan idan kila abin ya shafe ka ko ya shafi waninka. Da suka auna abin da mutum yake shaƙa, sai suka yi kiyasansa, don malamai ba su magana haka nan. Sai suka ce wannan abin na inhaler da mutum yake shaƙa yake zuwa makoshinsa, suka ce bai kai abin da lokacin da ya yi kurkurar baki wannan sauran ruwan da yake haɗuwa da miyansa yake haɗewa bai kai shi ba, da aka auna nisba ɗin. Wannan dalilin sai yasa suka ce to kenan idan ya shaƙi inhaler azuminsa yana nan. Suna da madogara, domin kiyasi ne ai. Irin waɗannan hukunce-hukuncen na zamani da malamai suka yi, kana da buƙatar ka san su. Ta iya yiwa ka samu kanka a wuri wanda ruwan da za ka yi amfani da shi kai sallah ko ka sha kai buɗe baki da shi, recycling ɗinsa aka yi. Ruwa ne wanda ya tafi na kwatar ku da sauransu, aka je aka yi recycling ɗinsa, aka wanki, aka maido shi. Me hukuncin shi? Kaga duk wasu hukunce-hukunce ne wanda suke na zamani, wanda malamai sun mu'amalance su, sun ba su hukunci cewa irin wannan ruwan ya halatta a yi alwala da shi, har a iya sha a sha a matsayin za ka sha. Kila in ya halatta ka sha ruwa wanda ba wannan ba ya zama shi ne kai buɗe baki da shi, shi ma wannan ruwan ya halatta. Amma sai suka ce idan akwai wani wanda ba shi ba, shi ya fi. So akwai buƙatar ma'ana dukkan wani motsi da za ka yi, bakin gwargwadon iko ka matsi malamai. Wallahi ba abin da ba za ka samu ba wanda zai guiding ɗinka zuwa ga ka san hukuncin abin da Allah ya hukunta maka. Ai mai ahlari ya bamu wata shawara, ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Baya halatta gare shi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a gare shi. Domin akwai abubuwa da suke da yawa wanda suna da hukunce-hukunce, muna tare da su, muna mu'amala da su. To amma sanin hukuncin Allah kuma yana da wahala, kuma ba abin da malamai ba su gaya mana ba. Ma'ana dai daga cikin abin da ya kamata mai azumi ya kula da shi, ya yi ƙoƙari ya san hukunce-hukuncen abin da suka shafi azuminsa, domin ya ba shi kariya. Sannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutum ya kiyaye a lokacin da yake azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce mai azumi ba a gardama da shi, baya ya isassan magana, har ma in wani ya masa wauta sai ce ni azumi nake, azumi nake. Kenan na ɗaya daga cikin abin da zai ba azumin ka kariya, ya zama cewa ka kiyaye dukkan wani abu da zai sa a rage maka ladarka ta azumi. Sannan lokacin da mutum ya zo lokacin buɗe baki, ya zama cewa shi ma ya kiyaye abin da ake buɗe baki da shi. Menene mafificin abin da ya kamata a buɗe baki da shi? Na? Wani iri? Ruɗab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ruɗab. Akwai ruɗab, akwai ruɗub. Ta'un ɗin aka ɗaure ta tana nihin ɗanyen wato kayan marmari. Ruɗab in aka sa ma ta'un fataha tana nihin maga. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ake buɗe baki da shi. Yace idan ba a samu ba sai ce fatam, sai amfani da busasshen dabino. Domin dabino yana da sunaye. Ruɗab shine wannan maga ɗin, tamru kuma shine wannan busasshen. Idan ba a samu tamrun ba sai ce mi? Sai amfani da ruwa. Kaga har in za a iya samun wanda yake ɗanyen shi yafi. In ba a samu ba sai a samu wancan ɗin, in ba a samu ba sai amfani da ruwa. To in ba a samu ruwan ba fa?
Sai amfani da abin da ya samu, abin da yake mai halal. Daidai nan akwai wata gaba, akwai waɗanda suke suna kai buɗe azuminsu da abin da ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kila yana shan taba. Ni na gani da ido na, wannan ba wai labari ba. Ana kiran sallah kawai ya buga ma tabarsa wuta. Kaga wannan ya saba ma abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni. Sannan a lafiyance ma bai kamata ya haka ba. Kenan ya zama cewa abin da za ka yi buɗe bakin nan da shi abu ne wanda yake na halal. Sannan kuma ka kiyaye daidai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu ko? Na farko sadda zai buɗe baki ko? Ashe akwai buƙatar daidai lokacin ka faɗi buƙatarka kuma da kowane yare. Ka yi addu'a bayan waccan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi zahabar zama'u wa butallatul uruq wa sabatal ajru insha Allah. Bayan ita kuma sai mutum ya shigo da buƙatunsa. Wanda shi ma da yawa mutane suna kuskure wannan lokacin. Kila saboda kishirwa da yake ji ko saboda yanayin da ya samu kansa sai ya mance bai ma yi addu'ar ba. Wanda ana son mutum ya riƙa kirdadan wuraren addu'a. Lokacin suhur ma lokacin addu'a ne. Haka nan lokacin buɗe baki. To sannan lokacin da mutum ya buɗe baki ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai buƙatar mutum ya zama mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ba kowa ne ya samu kai damar da ka samu ba. Azumin nan ba wanda zai iya ƙididdige maka azumi guda ɗaya lada nawa ke akwai. Kuma ita ladan nan wai ya kamata ma take. Sai dai a ɗan kamanta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya siffanta wata lada ɗin, misali ta sallar janaza, ya ce ƙirat. Ya ce wanda kuma aka raka shi da shi, shi ma yana da ƙiraɗi. Aka ce me ya ƙiraɗi ya manzan Allah? Ya ce wata lada ce girmanta kamar dutsen Uhudu. Nawa ne girman dutsen Uhudu? Ai saman muke gani, masana suna cewa saman kawai ya kai kilomita 7. To ƙasa me ke ciki? Sannan kuma shin siffar ta irin ta dutsen ce? Ya take? Wannan Allah bai bayyana mana ba. Ashe sai mu fahimci lada idan aka yi maganar lada wata sifa ce wadda take kawai abin da ake fata gare ka ka yi kwaɗayi ka tara, ta taru, wadda ranar tashin alkiyama sai dai a ta loda ma mutum yana farin ciki. Saboda haka wannan lokacin da za ka yi addu'a, sannan kuma addu'ar da za ka yi ya zama addu'a ce ta halal. Malamai suna cewa akwai ta'adda a cikin addu'a. Mutum ya riƙa roƙon abin da yake mustahil, ko kuma ka riƙa cewa ya Allah kada in ɗaga nan zai ka man kaza. Malamai suka ce ka wuce wuri. La ta da'a lana fi maqamina haza. Suka ce a cire haza ɗin. La ta da'a lana fi maqamina zamban, tsaya nan, illa gafartahu. Wannan fata ne kake ga Allah subhanahu wataala. Ka roƙa, ka dai ce Allah subhanahu wataala, ya Allah ina roƙonka a inda nike nan, ya Allah ka gafarta mana duk zunubaina. Sannan kar ka sa ma Allah iyaka, ka bar abin a buɗe, domin ta iya yiwuwa kai ka iyakance ma kanka. Za ka ji wani lokacin mutum yana wauta, ai Allah dai ka bani miliyan 100. Ta iya yiwuwa a baka miliyan 100 amma ba ta wadatar ka kuma. Shi Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, nemi arziki, fabtagu inda Allahi rizqa. Haka Allah ya ce. Kuma shi arziki ma yana da kama. Ne da kama, kowa da irin arzikin shi, kowa da arzikin da Allah ya mishi. So kar ka iyakance ma kanka arzikin da kake so Allah ya baka, kuma ka kyautata ma Allah zato wajen addu'a. Is'alullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roki Allah kuna masu sakankancewa da yaƙini Allah ya amsa kawai. So in zaka roƙa, ana cewa ka roƙa da babban masaki.
Ma'ana ka roƙi abin da kawai Allah duk abin da ya so ya baka. Arziki kawai ya baka, ko ma wane wanda Allah ya kaddara maka kuma ya zama na halal, shikenan ka gama naka. Kada kai ta'adda wurin addu'a, ko kai ma kanka, ko kuma ka wuce wuri wurin abin da zaka roƙa. Akwai wanda na san yana addu'a ya ce fararen motoci, fararen gidaje, fararen kaza. Duk wannan wani takallufi ne, dan ba dole farin ya zame maka mafi alkhairi ba. Shi Allah ya fi ka sanin menene mafi cancantar ka roƙa. Hayaniyar mai hayaniya ba ta taɓa hana Allah Maɗaukakin sarki ya biya buƙatar wanda yake roƙonsa a cikin zuciya ba. Ya san buƙatar kowa. Saboda haka buƙatar Allah Maɗaukakin sarki, abinda Allah yake so ka roƙe shi. Roƙa shi ko ma menene, roƙa shi, shi ya san yadda zai da kai. Kuma addu'ar mumini ba ta faɗuwa ƙasa haka nan. Ko dai a baka abin da ka roƙa, ko Allah ya musanya maka ya baka wani, ko kuma Allah ya jinkirta maka ya aje maka ladar sai ranar tashin alkiyama kaga an zo da wata lada. Baka san ma ko ta mecece ba, kila kayi addu'ar ka manta, a ce ka tuna lokaci kaza kayi addu'a ka roki Allah kaza kuma kayi haƙuri, abin kuma baka same shi ba, to shine nan aka aje ma. So duk addu'ar da kai kaka ɗauka ta tafi hakan, kuma shi Allah naci yake so ma wurin addu'ar. Inna Allah yuhibbul mulihina du'a, masu naci sai ta yi kai ta maimaitawa, abinda Allah yake so kenan. Kuma Allah yana so ka sanya ma ka sa wato ka riƙa amfani da wasu lafuzza wurin addu'a na girmama Allah subhanahu wata'ala da kambama shi da kuranta shi. In ka gama wannan sai ka biyo da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai ka shigo da bukatunka. Urwatu dan Zubair ya ce shi ni gishirin ma da za a yi miya gidana a cikin sallah nake roƙon shi, nake roƙon Allah subhanahu wata'ala. So kada ka ɗauka cewa ai kai kawai shi kenan, a'a, kakkai la tai asu min rauhillah. Mutum kai yanke tsammani daga ɗaukin Allah da taimakonsa. So yana ɗaya daga cikin abin da ake da buƙata lokacin da mutum zai addu'a, ya zama cewa yana da yaƙini cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa masa wannan addu'ar. Sannan kamar yadda muka ce kai ya roƙi mustahil shine abin da ba yiwuwa. Misali mutum ya riƙa cewa Allah ina roƙon ka mai da ni annabi. Mustahil, ba zai yi ba. So ka roƙi abin da yake hankali yana yadda da cewa zai yi. Ko kuma ka ce Allah ya tada kai tare da mala'iku. Kowa da irin tsarin da Allah ya masa na rayuwarsa. Allah ayyati halin yana ba mutum dama lokacin da mutum ya kai buɗe bakinsa ya roƙi Allah subhanahu wata'ala bukatunsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wata ka'ida cewa wasu abubuwa guda biyu ko mutum ya roƙa ba a amsa masa. Abin da ya zama zunubi ko qati'at rahim, yanke zumunci. Kar ka roƙi wannan abun. Ko da ɗan uwanka ya ɓata maka rai ba za ka ce ya Allah kar ka haɗa mu ko a wuri kaza ba. Wannan yanke zumunci. Ko kuma ka roƙi Allah, Allah ya baka sa'a akan wani abu mummuna, ko ka yi addu'a, ko da kana ganin ka samu sa'a Allah bai amsa wannan addu'ar ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a amsa ta. So sannan lokacin da mutum ya buɗe baki zai samu wata natsuwa, ya ɗauka cewa ya yi wata ibada wadda Allah ya masa umarni ya yi, yana kyautata zaton Allah Maɗaukakin sarki ya amsa masa. To lokacin da daren Ramadan ya zo, shi ma da yawa wani lokacin mukan rafkana, sai mutum ya ɗauka to ai yanzu ba azumi yake ba, duk abin da ya ga dama sai ya yi. Duk dai cikin watan ne ake yi, cikin watan mai alfarma a cikin shi ake, dare ne ko rana. Saboda haka wannan daren shi ma akwai buƙatar mutum ya shagaltar da kansa da abubuwan da za su amfane sa a duniyarsa da lahirarsa. So kada mutum ya faɗa ma abin da ya saba ma shari'a ganin cewa kila dare ne.
Akwai wasanni da dama wanda yanzu har da waya ana yi. Ina jiran nan amma malam tambaya kan lido na waya. Cewa me hukuncin shi? Duk abu ɗaya ne. Ba su da wani bambanci misali. Ma'ana dai ko da wani abu ne da kake ganin cewa kila ba a tsananta wajen hukuncin shi ba, in zai yi ka yi ƙoƙari ka nisance shi, ka shagaltar da kanka, don waɗannan kwanakin baka da tabbacin za a kare su da kai. Dukkan mu ba mu yi wannan tabbacin. To tunda Allah ya taimake mu mun shigo, abin da muke da shi mu yi ƙoƙari mu samu abin da muka samu kafin lokacin ya ƙare. Duka cikin satin nan mutum nawa suka rasu ko a garin nan? An fara azumin da su, amma ko ba su ga ƙarshen shi ba. Mu ma ba mu da tabbas. To ya kamata a ce mun yi amfani da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu. Mun ribaci wannan kwanakin masu albarka. Hadisin Imam al-Baihaqi wanda Abu Huraira ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Ramadan ya zo a kowane yini ana yanta mutum 60,000. Kowane yini. Yace idan ranar ƙarshe ta zo ta watan Ramadan ana yanta yawan abin da aka yanta a baya a kwanakin watan. Kaga wannan yancin bai buƙatar ka roki Allah ka zama daga cikinsu. Kila wani ya yi tunani ya ce to ai ana nihin ‘yan wuta su dawo aljanna. To kai me kake da tabbacin menene ƙarshen rayuwarka? Tabbas dai babu, sai dai kyakkyawan zato. Ga kuma hadisin nan da yake da tsoratarwa, mutum ya ta aiki aiki irin na ‘yan aljanna. Fi ma ya budulin nasi. Ga abin da yake bayyana ga mutane aikin aljanna yake ta yi, har sai ya zama tsakaninsa da ita saura zira'i ɗaya. Sai abin da aka rubuta masa ya rigaya a kansa, sai ya aiki na ‘yan wuta, sai ya shige ta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan mutum zai ta aiki aiki irin na ‘yan wuta. Fi ma ya budulin nas, ga abin da yake bayyana ga mutane ta wannan aikin ‘yan wuta yake, amma kuma yana da wasu ayyuka na ‘yan aljanna. Sai ya kasance tsakaninsa da wutar saura zira'i ɗaya, sai abin da aka rubuta ya rigaya, sai aiki na ‘yan aljanna sai ya shige ta. To shi yasa kullum ake so mutum ya zama bainal khawfi war raja, kana tsoron azabar Allah, kana kuma fatan rahamar Allah. Kullum wannan ya zama cikin tunaninka. Duk wani zunubi da kai ka riƙa tsoron Allah yana iya kama ni da zunubin nan, kai ta tuba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan kuma masu kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. To ga watan tuba ya zo. Shi yasa a wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Ramadan ya zo za a buɗe kofofin aljanna, za a rufe kofofin wuta. Ya ce sai wani mai kira ya kira ya ce, ya kai mai neman alkhairi taho ga lokacin shi, ya kai mai aikata sharri taƙaita, domin wannan ba lokacin sharri ba ne ba. So muna roƙon Allah maɗaukacin sarki alkhairan da ke cikin wannan wata Allah ya haɗa mu da su. Muna roƙon ya kare mana imaninmu, ibadar da muka yi ya Allah ba don halinmu ba, Allah ka amsa mana. Wannan fitintunu da suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli da wannan ibada, ya Allah ka ji kanmu, Allah ba dan halinmu ba, Allah ka kauda mana ita. Kuma Allah kai komai mai sauƙi ne a wurinka. Muna roƙonka ya Allah da waɗanda suke mutanen kirki daga cikinmu, muna tawassuli da wannan ibada, ya Allah ka kawo mana zaman lafiya. Waɗanda ba su da lafiya daga cikin musulmi, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasu daga cikin iyayenmu da kakanninmu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu ma idan mutuwar mu ta zo, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Ina ganin ya kamata in tsaya, kusan kamar yadda na faɗa dai kame kame ne, kuma an yi abin da ake iya yi. Ga su malam nan sun koma gefe sun ƙyale ne. Amma dai ala ayyati halin, la'alla ina roƙon Allah maɗaukakin sarki abin da na faɗa daidai Allah ya tattara mu baki ɗaya a cikin ladar. Kurakurai ko ƙarancin ilimi Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mani ya gafarta maku baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallim ala habibina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.